Dalilin kenan. Shi yasa kar ka yarda da girman kai, kar ka yarda da girman kai, kar ka yarda da jin kai wani ne, kar ka yarda da girman kai. Duk Alkur'ani ka duba, duk annabi ko manzo idan ya zo, duk wanda ya yi faɗa da shi sai ka ji Allah yana cewa girman kai ya yi. Faƙalar mala'ul ladhina takbaru, Allah ya ce manyan mutane wadda suka yi girman kai, girman kai, girman kai. Yana daga cikin sifar da in ka siffanta da ita ka taɓe har abada, girman kai, girman kai. Yanzu yadda kake ganin mu a zaune ɗin nan, wani in zai ba daidai ba, in zan mishi nasiha zai karɓa, amma in yaron gidansa ya mai nasiha ba zai karɓa ba, sai ransa ya ɓaci. Dalili, saboda shi yana ganin yaron kaskantacce ne. Saboda haka yaron gidansa da yake aika bai isa mai nasiha ba, direbansa bai isa mai nasiha ba, masinjansa bai isa ya mishi nasiha ba, duk wani wanda ke kasansa bai isa ya mishi nasiha ba, matarsa bata isa ta mai nasiha ba, amma in wani mai gadinsa ba zai mai nasiha ba. Wannan da gaske ne. Ka san dalilin da ya sa su ba za su mai nasiha ba? Saboda a idonsa kaskantattu ne. Ai inda matsalar take kenan. Karka yadda idonka ya kalli wani walakantacce, amma dalilin mai kallon walakantaccen don talauci ko don na ƙarƙashinka, wannan ya zama shine dalilin da zai sa in kira ne da ka mai kiran walakanci. Me yasa za ka mai haka a cikin mutane? Me yasa za ka kira shi irin wannan kiran kawai don yana ƙasanka ba shi da komai? Dalilin da yasa shi ya zan banza saboda ba shi da komai, to da ka halaka. Haka ne. Inda mai gadin gidan zai zo ya same shi ya ce mishi, ranka ya daɗe, dan wani abu nake so in kawo na gyara, na ga yadda yaran gidan nan suke fita ne ba daidai ba ne, samari suna yawan shigowa gidan kaza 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 kaza. Zai ce mishi, ina ruwanka kai da na ɗauke ka gadi, me haɗa ka da hidiman gidana? Ba fa abin da mai gadin ya faɗa bayi so ba ne, amma dai ba zai iya karɓan nasihan ya ce Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi ba, saboda mai gadi ne. Ko da kuma bayan ya kushe mai gadin zai je gida ya binciki abun, amma dai ba zai nuna wa mai gadin ya yawa, saboda shi mai gadi ne. Iya dalilin kenan. Duk wadda suka ki gaskiyan nan dalili kenan. Duk wadda suka ki gaskiyan nan da haka abin ya fara sandansu. Shi yasa da yawan mutane da kake ganin suna faɗa da karantaswa na suna, ba wai abin da ake faɗan ba ne, suna da matsala ne da wadda yake faɗan. Ba su son sa ne kawai. To a ina yayi karatu? Yaushe ma yayi karatu? Ah, to in ma kadangaru ne suka koya mai karatu, in dai gaskiya ya faɗa ba sai ka ɗauka ba. Shi kenan.
ولقد أرسلنا قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا
Allah ya sa kai ɗan aljanna ne.
وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Kal da kal abin da suka gaya ma annabi Nuhu lokacin da ya zo ya yi kira. Allah ce faƙalar mala'ul ladhina kafaru min qaumihi, manyan mutanensa wadda suka kafirce wa Allah sai suka ce mishi ma naraka illa basharan mislana. Suka ce mishi, Nuhu, mu fa mun lura kai mutum ne kamar mu, ba ka da wani abun da ka fi mu. Ma naraka illa basharan mislana wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna. Kuma mun lura duk wanda suke binka su ne kaskantattun cikinmu, duk alƙaryarmu babu wani babban mutum tare da kai. Badiyar ra'ayi, mun fahimci gidadawa ne tare da kai.
Duk wanda ke binka wani ba gidaje ne kawai. Wa ma nara lakum alaina min fadlin, ba ku da wata falala a kanmu, ba wani abu da za ku nuna mana kun fi mu. Bal nazunnukum kadhibin, duk abin da kuka zo da shi ƙarya ne. Kun ji dalili? Kun ji dalili? Ma naraka illa basharan mislana. Kai dai Nuhu, kai dai Nuhu mutum ne kamar mu.